Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Alhaji ya kashe wayarsa gaba ɗaya kafin ya bar wayar nan falo ya tafi ɗakinsa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sabiu da sauran mutanen da suke wurin duka shiru suka yi saboda yadda suka yi Alhaji yana faɗa sosai. Babu wanda iya cewa ƙala a cikinsu. Sai da Alhaji ya gama faɗa sosai sannan ya kashe wayar, sannan wani ya ce, amma yana da matsala, ina laifin ya tambaye yayin da ya sa aka ce ɗan yana kama da shi ko kuma yana raye, amma sai ya hau mutane da faɗa har zai ɗauki mataki a kanmu. Wallahi ka ga laifin shi, wannan abu ne wanda ba zai taɓa faruwa ba, ka balle mutum kuma a dawo a faɗa maka yana da rai, abin da rainin hankali ciki sosai. Yanzu dai meye abin yi? Yanzu ɗaya daga cikin matasan shiru ne ya ɗan biyo baya, sannan Sabiu ya ce, zan je Kano ni fa, sai in har Alhaji ya gan shi ya tabbatar da ba ɗan shi ba ne sai in haƙura, ya faɗa musu. Kano, in ji Alhaji. Ya sa aka rufe kafa, yadda yake magana da zafi haka ina ganin in ka je matsala za a samu, wani ya faɗa wa Sabi'u. Ai da yake kama da shi, ai ko mai za a yi sai na tabbatar da cewa ba ɗan shi ba ne zan haƙura, Sabi'u ya faɗa musu. Yanzu yaushe zaka tafi Kano? Wani ya tambaye shi. Bari mu gani, Sabi'u ya faɗa yana kunna hasken wayar shi. Agogon waya ya duba ya ga ƙarfe 11 saura kaɗan. Ina in tafi yau, ina da sauran kuɗin da na yi aiki a kamfani, ya isa ya kai da ya maido ni, Sabi'u ya faɗa wanda ya tambaya. Gaskiya ina jin ka haƙura ka tafi gobe, ka tuna baka san kowa a Kano ba, in kai zaka tafi yanzu dare zai yi maka kuma wajen kwana gagarar ka zai yi. Wani ya bashi shawara, shikenan ya amsa mishi. A can Yola kuwa hankalin Idi direba ya tashi sosai. In har garin Allah ya waye bai ga Hajjo gidan ba, yana jin ba zai iya kwantar da hankalinsa ba har sai ya ganta. Bai sa abin da zai fara Alhaji Subuwa ba, haka yake son ya mai da maganar ci gaba da neman Hajjo. Duk gidan dangin shi da ke cikin Adamawa ya je kuma bai ga Hajjo ba. Dama mutane da yawa in suka zama kyakkyawan mu'amala da 'ya'yansu ya san da wuya ta je. Gidan parent ɗin shi ya je aka ce bata zo ba. Fitowa ya tsaya riƙe da waist ɗin shi thinking ina Hajjo ta je, tana yi da wajen mamanta. Wala har na samu labarin Hajjo ta yi can sai na hallaka ta, ya faɗa cikin fushi. Tuna yi da rabon da ya je ƙauyen har ya mance, ya fi shekara 10 bai je ba. Sau da dama suna aikowa kiran shi amma bai zuwa, duk sanda ina ta kai ƙarar shi in an kira sai ya ce bai da lokaci. Hakan yasa yake ganin zuwa wajen yanzu zai zama babbar matsala tare da shi. Duk abin da aka yi mishi sai ya kai kanshi. Tsayawa ya bakin titi yana tunanin ya za a iya samu ya ga samu ya ga rashi. Yana jin daɗin zai zama sarkin Alhaji Buba, gashi magana na neman zama mafarki ba zai zama gaskiya ba. Shi kanshi ya san a normal business in dai hakan na nan bai ganta ba yana cikin matsala sosai. Yanzu da ya fara ganin ita amfani da shi yasa yake neman ta sukuri sukuri. Hakan ya tada mashi hankali sosai. Sannan ga yayin can gidan tana faɗa wai an ce ta amshi albashi bata bata kasanta ba. Ta gudu da kuɗin. Wajen ƙarfe 11 ya dawo gidan a gajiye ba tare da ya ga Hajjo ba. Yana dawowa gidan ya kira yaran da ke wasa wajen. Babba cikin su ya shaƙe kafin ya ce, ke dan uwarki na Hajjo, ya faɗa yana makare ta a bango. Yarinyar da idanuwanta suka yi waje ta fara yi tana cewa ban sani yawa ba, ban sani ba, ta faɗa cikin kuwa da tashi hankali kamar zai kashe ta. Ba wani baki sani ba, jiya dare na kuna cin dankali, uban waye ba ku kuɗin sayan dankali, ya faɗa yana riƙe da wuyanta kamar ba wuyar ƙaramar yarinya ba ya riƙe. Yarinyar tana kukan baƙin ciki abin da 'yar uwarta Hajjo ke gani ya kusa ya dawo gare ta. Wallahi ta ce in muna son abu mu je wajen yaya Hanne za ta ba mu. Yarinyar bata ƙarasa ba ya dire ta ƙasa. Dama na san wannan munafukan za ta san inda Hajjo ya tafi, in ji Baba Ladidi. A fusace mahaifin Hajjo ya bar gidan ya nufi gidan su Hanne. Yana zuwa ƙofar gidan ya fara dukan ƙofar yana sallama kamar mahaukaci yana cewa, wallahi ko ta faɗa min inda ta kai ƴata ko kuma yau a yi kutumar bura uba. Wallahi ban yarda ba, ya faɗa cikin ihu da ya sa mahaifiyar Hanne sako hijab ɗinta ta fito saboda mai gidanta yana gidan gonar Alhaji Buba. Yana daga cikin masu aikin yini da kwana can. Wai waye, me ya faru Malam Idi, ta faɗa tana leƙo. Ba wajen ki na zo ba, ki turo min yarki, Hanne ya faɗa a taƙaice. To fa lafiya, ta tambaye shi. Shafa ki ji, na ce ki kira min yarki kin tsaya kina tambaya lafiya? Sai ki shafa ki ji, ya faɗa mata baƙar magana. Dama kowa ya san Malam Idi ba girma gare shi ba. In yana yi wa mutane magana baya magana yadda ya kamata. Kusan da akwai such people wanda ko mutuwa za su yi suka yi sai ka ce alhamdulillah saboda rashin mutuncinsu. Tabbas mahaifin Hajjo yana ɗaya daga ciki. Ba shi da kunya ya ɗauko magana ya ɓawa duk wanda ya ga dama.
Hanne ce ta leƙo ya ce, ke dan uwarki ina Hajjo? Ta faɗa mata, ya faɗa mata cikin ihu yana tara musu mutane ƙofar gidan. Ni ban sani ba, Hanne ta faɗa mishi tana leƙowa daga bayan mamanta saboda tsoro yake bata na inna lillahi. Zaki bayani in har na kai ƙara ki ofishin 'yan sanda. Baki san inda take ba kuma ta baki kuɗi kina ba yara na? Wallahi ki jira san masu, ya faɗa cikin ihu. Ni ban san inda take ba, kawai ta nan jiya ta bani kuɗi da na tambaye ta ina za ta, ta ce min wajen aiki, ni ban san guduwa ta yi ba, Hanne ta faɗa mata. Za ki maimaita a gaban hukuma don ubanki tsinanna, ya faɗa yana juyawa. Ni ƴata ba tsinanna ba ce, in ji maman Hanne. A fusace ya juyo gare ta ya ce, ke ba sa'ar yina ba ce, sai dai in yi da mijinki ko kuma ubanki, ya amsa wa mahaifiyar Hanne yana juyawa da sauri. Inda sun san abin da ke damun shi da ko kaɗan ba su tanka mishi ba, don yana jin kamar abubuwa da yawa suna ƙoƙarin wuce mishi. Yarsa za ta auri mai kuɗi amma tana ƙoƙarin ja masa masifa. Tsoki mahaifiyar Hanne ta ja kafin ta ce, sai dai in ce ba sa'ar yanka ba tunda yara ne abokin yanka, ta faɗa wa Malam Iso da ke tafiya da yadin maza tsoho da ke jikinsa sai tashi sama kawai yake kamar zai bar jikinsa saboda yadda yake tafiya. Fatina Mudassir da ke bacci a ƙofar gidan ya ji ana kiran shi. Fatina, ya ji an sake faɗa mishi. Lashes ɗinsa na rawa ya sake alamar bacci saboda fresh air ɗin da yake shaƙa a wurin. Mudassir ya ji ana faɗa mishi, ya amsa eyes ɗinsa a rufe. Mudassir aka sake kiran shi, na'am ya amsa. Sabiu da ke tada Mudassir shiru yana kallon yadda a amsa sunan Mudassir da alama shine duk da shi ɗin mafarki yake. Tashi ya ji an faɗa mishi. A hankali Mudassir ya buɗe idanuwa da suka yi mishi nauyi. Yana kallon wajen sosai sai ya ga wannan saurayin hannu biyu ya saka ya goge face ɗin shi. Yana son ya ji bacci yake a ƙofar gidan mutane. Idanuwa ya ɗaga ya kalla saurayin da ke kusa da shi ya ce, please kai kake kira na da Fatina? Ya tambaye shi. A'a, ni dai na kira ka da Mudassir kuma ka amsa, Sabi'u ya amsa mishi. Ko kilan dan ina bacci ne, in ji Mudassir. Ya aka yi kwanta a nan, mu je gida mu kwana in kana jin bacci, ya faɗa mishi cikin ƙawance. Saboda a rayuwa ba zai manta irin wannan face ɗin ba, ko da kuwa ba shi ba ne, ya tabbata akwai wani abu. Ko da a ce ba Mudassir ba ne, dole ya daraja mai irin fuskarsa. Ok, na gode, Mudassir ya faɗa yana goge face ɗinsa. Babu Sabi'u yana tunanin in dai wannan Mudassir ne, zan gaskiya, in dai wannan Mudassir ne ya rantse cewa ana iya samu a yi mishi aiki a birnin Kano. Ya samo mishi kyakkyawan abinci. Da zai tambaye su inda akwai abin da suke buƙata, gidan da suka ci da kamfani duk nan garin nan babu shi. Hajjo tana cike ta ya faɗa. Eh, tana gidanmu ta dawo, mu je ka kwanta an jima ka dawo, ya faɗa mishi. Mudassir miƙewa a hankali yana shafa cikinsa. Yana son ya yi bacci sosai, maganin da yake sha bai sake shi ba har yanzu. A hanya Mudassir yana son ya ƙara yin magana da shi amma Mudassir amsa kawai yake a taƙaice. Ya lura magana na bashi wahala, yana zuwa gidansa ya shiga ɗaki da shi har ƙwar gida, sauran kaɗan baban shi ya gudu saboda tsoro. Nan Sabi'u da bai faɗa ba baban shi zai tafi Kano ba ya faɗa musu wannan kama ne kawai da Mudassir ba shi ba ne, Abdullahi ne. Ɗaki ya kai shi. Mudassir ya kwanta cikin ɗakin da yake jin kamar ya san shi, shi dai komai na garin nan yana kallon sa kamar ya san sa, amma wa zai faɗawa abin da yake ji yanzu? Hakan ya sa ya yi shiru da bakin shi ya kwanta. Sabi'u na fita ya je ya sayo masu lemo da kuma shinkafa wajen masu abinci irin nasu. Hakan ne yake jin mutumin ya cancanta ya masa abin da ya kamata. A gidan su Salim kan babu wanda ya san Mudassir ya tafi. Yau ma Salim bai je aiki ba, kuma shi Alhaji bai san maganar Mudassir ya bar gidan ba. Mai gadi kawai ya san ya fita da sassafe, kuma shi ma bai yi tunanin ina ya je ba. Mutumin da yake da matsala da shi jiya bayan Baba Ladidi ta kira tana tambayar abubuwa kan Hajjo, Hajiya ta kira Salim ya zo ɓangaren ta take tambayar shi. Anya yarinyar nan tana son ka kuwa? Yanzu nan aka kira ana tambaya ta in ta zo aiki yau. Alaman ba ta gida kenan, take fara Salim da har yake yanzu ya fara gumi. Da sauri ya ce, Momi, Abba ya sani, please. Kar ki faɗa mishi Momi, ni ina son ta. Ba na son na rasa ta, in ma ba ta gida ai iyayenta za su nemo ta. Amma dan Allah kar a faɗa wa Abba, kisan shi yanzu na abu sai ya mai da shi babba, Salman ya faɗa cikin damuwa sosai. Sai dai ya san in har ya samu wannan yarinyar ba an gama da shi, in dai har bai same ta ba tabbas an gama da shi. An sa masa kwaɗayi abin da har ya mutu yake jin yunwarsa. Ni ba maganar da nake maka kenan ba, cewa na yi yarinyar tana son ka, Hajiya ta sake tambayar shi. Mama, ni fa ban taɓa yin magana da ita ba saboda da sauran masu aiki suke ɓata min suna, shi yasa ko magana ban yi mata ba. Dama an taɓa aure haka a ce babu communication tsakaninku da matar da zaka aura? Ai wannan lokacin da muke ciki, Hajiya ta faɗa cikin damuwa. Eh momi, za mu yi magana idan lokaci yayi, ya faɗa kan shi ƙasa. Shikenan, ka tashi ka tafi, ta faɗa mishi. Babu musu ya bar mata ɗakin. Yana jin kamar ya rasa Hajjo. Yana addu'a idan ma guduwa ta yi a samu inda take kafin baban shi ya ji. Ya san cewa in dai har yarinyar ba ta son shi ba zai taɓa yadda a aura masa ita ba. Yana koma ɓangaren kallon ɓangaren Mudassir yayi inda yake. Da zai iya Da zai iya tambayar Mudassir cewa ko inda Hajjo take zuwa, amma ko a mafarki ba zai yarda ya keɓe da Mudassir ba akan abin da ya masa. Ya san cewa idan aka ba wa Mudassir dama yana iya kashe shi har lahira a ɗan sakanni, balle ya faɗa mishi so yake su haɗu. Tunda ya faɗa mishi abin da ya faru a masallaci, ya san ba zai iya tunkararsa ba, haka yasa ya koma ɓangaren shi na addu'ar Allah ya bayyana Hajjo kafin daɗin shi ya gano gaskiya. Duka mafarkinsa ya koma bacci. Mudassir ya sake bacci a lokacin, sannan ya sake farkawa wajen ƙarfe 2 da 'yan mintuna. Wannan lemon da ya gani ya sha ya sanyi cikin ransa. Fitowa ya duk 'yan gidan sai magana suke, shi dai addad ɗin shi ne ya yi skimming ɗinsa gaba ɗaya tunda ya zo inda bai sani ba, tunda ya zo inda bai sani ba, yake jin sa yana free da kowa. Yake ji kamar yana gida ne, amma ya kasa fahimtar me yasa. Yadda 'yan gidan ke marmarin yasa yake marmarin sa yasa ya fita. Zai ga mutumin da ya kashi wurin. Yana zuwa ƙofar gida ya gansu zaune kusan su shida da katuwar ƙwaryar fura da nono a gabansu. Sabi'u na ganin shi ya saurin miƙewa ya nufo shi. Na gode sosai, Mudassir ya faɗa mishi. Yana jin farin ciki. Ba godiya za ka yi ba, wanka ne kafin ka yi sallah ko a fara baka abinci? Ya tambaye shi cikin mutuntawa. Sallah kawai zan yi, faɗa mishi. Da sauri Sabi'u ya shiga gidan yayin da Mudassir ya tsaya inda yake bai ƙarasa ba. Inda sauran matasan ke zaune sai faman sauƙe baki suke suna magana. Ba ya daɗe ba Sabi'u ya fito ya miƙa mishi buta ya nuna mishi inda zai shiga ya kama ruwa. Banɗakin Mudassir ya nufa cikin dajin ya kama ruwa ya alwala ya dawo masallacin wurin Sabi'u ya kira shi. Wurin tako 30 ne tsakani. In ya yi sallar jam'i, amma sai Sabi'u ya kira shi ya idar da sallah sannan suka dawo tare. Sai da suka kusa zuwa inda majalisar matasan suke, zan je wajen Hajjo, ya faɗa cikin ranshi yana addu'a Allah ya sa maganar shi bai ɓata mishi rai ba. Sai da mutumin yake nuna na shi, to mu je in raka ka, ya faɗa yana cewa dan kama hanyar gidansu kakannin shi. Nan Mudassir ya wuce zuwa ƙofar gidan, babu wasting time Sabi'u ya shiga gidan yayin da shi kuma Mudassir ya tsaya a waje. Jiya ya shiga, shigo mu tafi mana, ka bar tsayuwa nan waje mana. Gidan tsofi ne, ya faɗa mishi. Ba musu Mudassir ya bi bayan sa. Da akwai mushiya tsakar gidansu, mutanen gidan duk suna tsakar gida har da Hajjo da ke tunanin ina Mudassir ya tafi. Yana shiga gidan duk suka daga idanuwa suka zuba mashi. Shi kuma yana shiga babu wanda ya fara gani sai Inna. Kafe ta da idanuwa kamar da ita ma ta kafe shi da idanuwa tana miƙewa a hankali tunda ake magana yana kama da Mudassir. Ba ta taɓa damuwa ta ji ko da ta gan shi ba, saboda ta san Mudassir ya riga ya tafi, amma wannan bawan Allah shi ne take ji a ranta. Ji take kamar ta tafi da gudu saboda ta kamar fatalwa. Jama'a, waye wannan? Inna ta faɗa cikin tashin hankali da take ganin shi yana kallon ta. Shi ma Mudassir ɗin ji yake kamar zai furta sunanta, amma wa abin da ya fito. Ya riga ya san fuskar ta, farin sani wannan fuskar, amma bai iya furta sunan da take da shi ba. Yadda ya kasance ita kaɗai yake kallon Inna. Abdul ne, Hajjo ta ba da babu ɗan kwali kanta take faɗa wa Inna da ke magana ta zare lokaci da Abdul daga ina, ta faɗa tana daga tsaye. An ce daga Adamawa yake, amma na yi wani shiri, Sabi'u ya amsa mata. Ita ma tsohuwa tana tunanin maybe tana cikin ɗaki ta fito da 'yar sandanta, ba taɓa ganin abu kamar haka ba. Da sauri Inna ta bar wajen jikinta na rawa ta ɓace wurin ɓat. Ganin su hakan ya tada mata hankali kan kowa. Su biyan suna kusa sosai da Mudassir. Sun fa kusa ta fi kasancewa tare da shi. Ta kalle shi, ya kalle ta kamar sakare har ta shige ɗaki. Ita kuma Hajjo miƙewa ta yi don gyara hijab ɗinta. Ya kalle ta kamar Sabi'u ya ce, na san wajen nan, ya faɗa wa Sabi'u jikin shi na rawa. Ai wannan ba hakan nan ba ne. Mu ƙarasa ciki ka zauna, Sabi'u ya faɗa mishi. Kaka ce ta fara ƙoƙarin kuka tana cewa wannan ɗan Jamila ne, ba zai yiwu a ce wani yana da wannan kamannin ba, ta faɗa kamar hawaye na ƙoƙarin fitowa daga idanuwanta. Kallon Hajjo da ta koma ta zauna saboda yadda Mudassir ya kalle ta babu ɗan kwali kanta, tsohuwa ta ce, ke ina kika samu wannan? Ta tambaye ta cikin murya tana rawa. Kaka, Adamawa. Kallon ta Sabi'u ya ce, a'a, ki faɗa masa abin da kika faɗa min, ya faɗa mata. Hajjo sai da kai ƙasa ta yi ƙarƙashin bishiyar Mudassir da Sabi'u suka ƙarasa. Ki faɗa mana abin da kika faɗa mishi. Suka faɗa a Hajjo. Hajjo kasa magana ta saboda yadda suka yi mata ca. Shi kuma Mudassir yana tunanin me ta faɗa musu. Jin ta yi shiru sa Sabi'u ya ce, kaka, wannan an ce haɗari ya samu, ya mance komai nashi. Ɗazun na kira Alhaji dan in faɗa mishi yayi bincike, ya kashe wayar, wai ɗan shi yayi haɗari kuma ya ƙone cikin mota. Amma gaskiya zan je gobe, ya kamata ya zo ya gan shi da idanuwan shi, Sabi'u ya faɗa. Mudassir na jin su cikin mamaki. Dan Allah kun san ni? Kun san wanda ya sani? Ya faɗa dan su warware mishi komai. Nan dai Sabi'u ya faɗa mishi abin da Alhaji Mudassir da abin da ya faru da shi. Shirin Mudassir yana jin su har Sabi'u suka gama. Gidan ba ni ba ne, ai ya riga ya binne ɗan shi, in ji Mudassir cikin sanyin murya.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.